Idan mutum ɗaya ya mutu a gida, in ɗan aljanna ne, to duk gidan sai sun shiga aljanna, da haka wannan bayani yake?
Ba haka ba ne.
Sai ya tambaya ta biyu, ya ce mutum ne ya sayi man shafawa na 1000 da sabulu na 1000. An yi hakan, idan an yi haka an yi almubazaranci ne ko kuwa ya bayani yake, malam?
Almubazzaranci shine mutum ya yi barnar dukiya. Idan an sai sabulu ba yi barnar dukiya ba, muddin sabulu nan an yi amfani da shi. Babu mamaki suna da yawa yadda za su yi amfani da sabulun 1000, ko kuma an saya saboda za a ajiye a yi ta amfani da shi na wani lokaci. Amma abin da yake na almubazzaranci ba wai yawan kuɗin da aka kashe saboda sayan sabulun ba ne. Ko da sabulun ₦20 da aka saya, sai aka bar shi a wajen wanke-wanke, ruwa ya narka shi ana gani, an yi almubazzaranci. Wato shi almubazzaranci ba yawan kuɗin da aka kashe ake dubawa ba, abin da aka yi amfani da shi da dukiya ake dubawa. Ya kamata mu gane da haka ɗin.
Sai tambaya ta uku, ya ce wata budurwa ce ta yi cikin shege, sai da cikin ya girma sa'an nan aka je za a zubar da shi, bayan ya zama ɗa sai aka zubar da shi ya mutu, ita ma ta mutu a hanyar kisan kai don gudun kunyar duniya. To yaya take, malam, ita da ta mutu a hanyar kisan nan na wani bayan ba halattacce ba ne yaron? To yaya wannan hukunci yake? Daga Abdulrazak ibn Idris ibn Suleiman Kusari.
Wanda ya ta kashe kanka kuma cewa ya matsayinta, wannan Allah ya san matsayinta a can, amma dai hukuncinta ta kashe kanta kuma ta yi kisan kai, shine hukuncinta. Za ta tafi wuta, wannan kuma tsakaninta da Allah ne. Allah shi ya baro kansa ne hukuncin da zai mata, saboda shi ya san yanayin yadda ta mutu. Ta yiwu Allah ya mata gafara a dalilin wani aiki, ta yiwu wannan mata ba ta samu gafaran Allah ba, amma hakika ta kashe rai, sannan kuma hukuncin wanda ya kisan musulmi, ya kashe mumini da gangan, mun riga mun karanta a baya. Allah shi kare mu.
Sai mai wannan tambaya yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya ƙara ma malam imani, amin. Tambaya ta ita ce, shin wai sai mutum ya haddace hadisi 30,000 sannan ya haddace Qur'ani da ruwayoyinsu da ake da su sannan a ce mishi malami? Sai ya haɗa waɗannan duka ya zama malam? Shin ya abin yake?
In an ce malam ana nufin muallim, mai karantarwa. Shi ko annabi yake ballighu anni walau aya, ku isar min ko da aya ɗaya ne. To idan ko zaka isar da aya ɗaya, ka zama muallim, ka zama malami. Don haka wancan ka'idar ba san wanda ya yi ta ba.
Sai tambayar sa ta biyu ce, shin malam, tambaya ta, abin nan da yake fito ma mutane a goshi idan an yi sallah, shin wannan ya nuna masu shi mumunai ne?
To suna yana da alamar mai sallah ne, amma cewa mumini ne wannan kuma abu ne wanda Allah ya sani, tunda abu ne da yake tsakanin bawa da Allah. Amma dai in kaga mutum da alamar sujuda a goshinsa, in ba wanda yake goga kasa da goshin ba ne don ya samu, yana dai nuna cewa wannan mutum yana sallah ko?
Sai tambayar sa ta gaba ya ce wannan wani mutum ne ba shi da lafiya a asibiti, gashi ga wani wanda ba musulmi ba, kowane akwai masu jinyarsa a ƙarƙashinsa. Shi wannan musulmin aka ga alaman mutuwa a tare da shi, sai aka yi masa kalmar shahada, sai Allah bai sa yayi ba har ya cika, wato ya rasu. Shi kuma ɗayan wanda ba musulmi ba sai ya ɗauki wannan kalmar. Shin ya wannan hukunci yake, malam?
Ya kamata mu gane ba wai dan mutum bai furta kalmar shahada a lokacin mutuwarsa shikenan alama ce take nuna ya mutu kafiri ba. A'a, shi da annabi ya faɗa ne, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda maganarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. Akwai musulman da ba sa faɗa, ba za ka yi musu mummunan zato ba. Akwai musulman da ba sa faɗa kuma za su shiga aljanna din. Illa annabi ya faɗa ne saboda ya bayyana darajar kalma, ba matsayin mai mutuwan ba. Ya kamata ku gane, annabi ya faɗi wannan ne saboda ya nuna darajar kalmar la ilaha illallah. Har in mutum ya faɗe ta a ƙarshen rayuwarsa to zai shiga aljanna. Tana da daraja, amma ba ana nuna wanda bai faɗa ba zai shiga wuta ba, haka annabi ya faɗa ba. Kuma na biyu, ita kalmar shahada tana da sharuɗanta. Ya kamata mu nemi littafin tauhidi kamar Ma'arijul Qubul ko Fathul Majid, Al-Qawl Mufid, Sharha na Fathul Majid, malamai sun yi maganganu akan cewa lalle kalmar shahada tana da sharuɗa. Idan aka cika waɗannan sharuɗa za ta yi tasiri ga mai faɗanta, in ba a cika sharuɗanta ba, ba ta tasiri. Kar mu manta Fir'auna ma ya ce la ilaha illallah a lokacin mutuwa, amma ya tafi aljanna. Saboda haka abin da ya hana Fir'auna tafiya aljanna, ya faɗi la ilaha illallah saboda bai cika sharuɗanta ba. Don haka idan wannan kafiri ya ce la ilaha illallah a lokacin mutuwarsa, ya kuma cika waɗannan sharuɗa na la ilaha illallah, ya faɗa da yaƙini da imani, babu shakka, ya tabbatar a matsayinsa na musulmi, ya gane kuransa, ya musulunta, ba ya faɗa don ya biyan ke ba. Wannan mutum ya mutu musulmi, don haka shi ma zai shiga aljanna.